نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنيا وعنلنا هذه البغية، ولا تضحنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبكأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الدلل وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر، الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وانفعنا واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci. Za mu ci gaba da karatun wannan karatun tafsiri da muke yi daga wannan guri na tsangayar Kwano, Bolori, Maiduguri, Borno State, daga tsangayar marigayi Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir. Ubangiji Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana, domin dukkanin ɗan adam mai kuskure ne. Iyayenmu da kakanninmu da sauran musulmi baki ɗaya da suka riga gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. A nan nake so ɗan yi amfani da dama ɗan yi godiya ga ɗan uwa musulmi masu yawan bugo waya da masu turo text na Alasan barka, Allah ya riko da hannu, Allah ya dafa. Wallahi ina jin daɗin addu'o'in nan baki ɗayansu, amma mafi girman addu'ar da na fi jin daɗin ta shine kai tsaye sai ka ji mutum in ya tashi addu'a kawai sai ya wa iyaye, ya kira sunan mahaifi da mahaifiya ya musu addu'an nan. To wannan addu'a tana burge ni ƙwarai da gaske. To dukkan wata addu'a ta alkhairi da aka yi mana akan wannan lamari, duk mai yin shi ma Allah ya tabbatar mai da wannan alkhairi. Yau muna 1 ga watan 4 na shekara ta 2023. Ina ganin azumi na 10 kenan ko? Yau muna azumi na 10 kenan. Allah ya ba mu ladan ibada, Allah ya ba da ladan ibada baki ɗaya. Kamar yadda shi malam ya jawo baki, dama mun yanzu dai mun yi abin da muka yi, dan abin da muka dan taba akan a'uziya da basmala da kuma ita suratul Fatiha. To za mu ci gaba, za mu da fasarar mu akan suratul Baqara insha Allah. Kamar yadda faɗa, bismillahir rahmanir rahim, muna fara da sunan Allah mai rahama gamammiya, mai jin kai, keɓantacce ga muminai. Idadul ummati li'imaratil arabi wal qiyam bi dinillahi Wa bayani aqsamillahi wa fiha usul al-imani wal kulliyati shari'a. Wato ita wannan sura dai ita ce ake kira da Suratul Baqara. Dalilin da yasa ake kiranta Suratul Baqara shine saboda akwai kissar saniya na wata na Bani Isra'ila, wanda kuma a kissar akwai izina mai yawa, akwai karantarwa da tunatarwa mai yawa a wannan kissa. To shi yasa sura ce mai tsayi, domin duk Alƙur'ani ba mai tsayinta, amma duk da haka akwai kissosi masu yawa a cikinta, don ta ja abu mai yawa a Ƙur'ani. Kamar yadda ya tabbata cewa Suratul Baqara duk mutumin da yake karanta ta a gida, in ya karanta ta da safe, to shaidan zai bar gidan in yana nan, sannan har zuwa dare, sannan in ma zai dawo sai zuwa dare. In ka karanta da magariba, to har zuwa safiya shaidan bai sai shiga gidan ba. Tana dai da abubuwa na falala da yawa a cikinta ita Suratul Baqara. To za dai mu ɗan yi abin da muka yi na fassara a cikinta. Ya ce alif lam mim, fassara ita ce Allahu a'lamu bi muradihi bihi ko bi muradihi bi zalika. Zalikal kitabu, wannan littafi, shi zalika anan yana nufin wannan, tunda shi Alqur'ani larabci ne, kuma shi larabci shi harshe yana fassara kansa da kansa. Zalikal kitabu, ai wannan littafi, ba wancan zaka ce ba, domin zalika din tana ɗaukan wancan, mafi yawa da tana ɗaukan abu wancan, amma akwai gurabe da yake zuwa wannan. Wannan littafi ma'ana alƙur'ani, zalika alƙur'anu, wannan alƙur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Hudan, kuma alƙur'anin nan shiriya ne da muttaqin, ga masu ɗari-ɗari da ƙetare dokar Ubangiji, kuma masu biyayya ga dukkanin abin da Ubangiji ya ce a yi. Su ne muttaqin, daga waƙa ne, kiyayewa, masu kiyaye hani na Ubangiji ba sa aikatawa, kuma suke kiyaye ibada ta Ubangiji, suke yin ta a lokacin da ya umarta a yi. To kamar ka tambaya ne, ka tambayi Ubangiji ne, to su waye waɗannan, wace siffa ce da su? To sai aka riga ka, dan ko da abin ya zo ranka tuni an baka amsa. Mu'jiza ta Alqur'ani kenan, anan zaka san daga gurin Ubangiji yake. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ay humul ladina, sune dai waɗanda yu'minuna, suka yi imani bil ghaibi, da fake. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsaye da sallah, ma'ana suke yin sallah lokacinta. Wa yunfiquna, kuma suna ciyarwa, mimma razaqnahum, na daga abin da muka azarta su. Wallazina, ay wa humul lazina, sune dai waɗanda yu'minuna bima unzila ilayka, suka yi imani da abin da aka saukar a gare ka, shine Alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar a gabaninka, irin su Linjila da Attaura da makamantansu. Wa hum yuqinuna, kuma lalle su masu sakankancewa ne da yadda da me? Bil akhirati, da ranar ƙarshe. Ula'ika, kaga waɗannan bayi naka, ala hudan min rabbihim, lalle suna kan shiriya daga ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma lalle su waɗannan su ne ababen rabauta, su ne masu rabauta da dukkanin abin da ya dace da mai rabo, shine gidan aljanna. Allah ya samu a ciki. Summiyat Suratul Baqara, an sa mata suna Suratul Baqara, bi hadhihi al-ism, ga wannan suna, li wurudil qissati baqarati bani Isra'ila fiha, saboda gangarowar labarin saniya ta Bani Isra'ila cikinta. Wa fiha isharatun ila wujubil musara'ati ila tadbiqi shar'illahi. A cikinta akwai nuni na zuwa wajibcin gaggautawa ila tadbiqi, zuwa ɗabbaƙa shar'illahi, dokar Allah, shine shari'a ta Ubangiji. Wa adami talakku'i fihi kama hasala man yahudu. Wa adami talakku'i, da kuma ƙin ko da kuma ƙin yin jinkiri, fihi, a cikin aiwatar da Abin da Allah ya ce a yi, kama hasala min yahudin, kamar yadda ya faru da ya tabbata ga Yahudawa na wannan kissa ta wannan saniya. Alif lam mim, hazihi min hurufin lati iftutihat biha ba'd suratul qur'an. Wannan yana daga cikin harufa allati waɗanda iftutihat biha ba'd suwaril qur'an, wanda ake buɗe sashen wasu surori da alqur'ani da su. Wa hiya huruful hija'iyya, su harufa ne na hija'iyya, shine kaman ka ce harufa ne na alifin ba'un ta'un, ko alifin alif an baki a wauzal, kaman babbaku kenan da na farfaru. La ma'ana laha fi nafsiha, ba ta da wa'ana da gare ta, fi nafsiha, a karan kanta. Idh ja'at mufradatun, yayin da ta zo ita kadai, haka za kaman yanda yake, kaman haka alifin ba'un ta'un, to daga nan har ka kai zuwa ya'un, babu wata ma'ana da zai baka. Walaha hikimatun wa maghazin, amma tunda ya zo a Qur'ani, zuwansu ya zamo hikimatun, akwai wata hikima da Allah yake nufi, wa maghazin, kuma akwai manufa da Allah yake nufi, haisu la yujadu fil qur'ani ma la hikimatun lahu, ta yadda babu wani abu da za ka samu a cikin alqur'ani wanda babu wata hikima a cikinsa. Duk abin da kaga alqur'ani ya zo da shi, to akwai hikima a cikin wannan abin, sai dai ƙarancin iliminmu ko gajiyawarmu ta sa mu gaza gano wannan abin, amma Allah akwai hikimar da yake nufi a ciki. Wa min ahammi hikami hal isharatu ila tahaddi bil qur'an allazi yatawakkalu min al hurufi nafsiha allati ya'rifunaha wa yatakallamunaha wa yatakallamuna biha, liza ya'ti ghaliban ba'daha zikrun lil qur'an al karim kama fi hazihi surati. Ya daga cikin mafi girman hikima shine na zuwan waɗannan harufa a farkon sura shine al-isharatu, yin nuni, ila tahaddi, zuwa ƙalubalanta bil qur'ani, da alqur'ani. Alqur'ani ya ƙalubalanci sauran masu cewa ba daga Allah yake ba, cewa in sun isa su kawo irinsa, tunda ai shi ma ƙur'anin ga irin harufa da aka gina shi da su, kuma kun san harufa nan da su kuke magana, da su kuke waƙe, da su kuke komai, to kuma ku yi irin ƙur'ani da su ɗin in kun isa. To kaga an yi taɓa rigarka in ka isa kenan, amma taɓa rigarka in ka isa. To allazi ya tawakkawani, wanda shi qur'ani yana tabbatuwa ne min al-hurufi nafsiha, na daga wannan harufa a karan kansu, allazi ya'rifuna, waɗanda su kafirai sun san su, wa yatakallamuna biha, kuma suna yin zance da waɗannan kalmomi. Liza, ga wannan ne, ya ati galiban, saboda wannan ne alqur'ani ya ati, yake zuwa galiban mafi yawa, ba'adaha, bayan waɗannan harufa, zikirun lil qur'anil karim, za ga ambato ne ga alqur'ani mai girma, kama fi hazihi sura, kamar yadda ya zo a wannan sura da aka ce alif lam mim, sai aka ce zalikal kitabi, da sin mim zalikal kitab, da kaza kaza, sai ka ji an maganar littafi a ciki. To yana daga cikin dalilai da ya nuna cewa alqur'ani na Ubangiji ne, kuma ya kalubalanci dukkanin wani littafi da ba shi ba, da ma duk wanda bai gaskata shi ba, domin in ba gaskata shi ba, sai aka yi ma aka ce ma to in ka isa kai ma kawo irinsa da hikima da gwaninta da zaƙin karantawa da daɗi irin yadda ƙur'ani ya zo da shi. Idan kuwa aka kasa kawowa, wanda kuma sun kasa kawowa, to ya zama me? To ya zama su ne akan ƙarya, alƙur'ani ya tabbata shine da gaskiya. Daman abin da ka ce babu shi ko ba gaskiya ba ne, to ya ishe ka ka kawo hujja. Albayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Hujja tana kan wanda ya da'awa, rantsuwa kuma tana kan wanda ya musa. To shine shi wannan ba ma rantsuwar bace, kawai ku yi irin sa mu gani, tunda kun ce na mutum ne ba na Allah ba ne. Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi yake nufi, Allah shine mafi sani, shine masani, bi muradihi, ga abin nufin sa, bi zalika, ga wannan. Hazihi min hurufil man maqda'ati tuktabu alif lam mim wa taqra'u hakaza alif lam mim.
Ana karantawa kamar haka: alif lam mim ake karanta. Yana daga cikin harufa yankakku wanda suke guda-guda. Wasuwar muftatihatu bil hurufil maqda'ati 29 suratan. Akwai surori 27 su ne suka zo da irin waɗannan harufa a Ƙur'ani. Awwalu hal baqara, na farkon su ita ce baqara, hazihi, wacce ita ce wannan da muke magana a kanta. Wa akhiru hal qalam ko kanun, na ƙarshen su, sura ta ƙarshen su, ta ƙarshen lissafin su ita ce suratul Nun. Daga suratul Nun ba za ka ƙara samun wata sura wacce aka buɗe ta da irin wannan harafi ba. Wa min hal ahadiyatu mislu sad wa qaf wa nun. Wa minha, daga cikin su waɗannan surori akwai ahadiyatu, akwai waɗanda masu harufa ɗaiɗai ne, wanda guda guda ne harufan ya zo, kamar sad, kaga harafi ɗaya ne ya zo. Wa qaf, kamar qaf harafi ɗaya ne ta ya zo. Wa nun, nun ita ma harafi ɗaya ne ta ya zo. Wa min hasuna'iyya, daga cikinsu akwai thuna'iyya, mislu dahe wa yasin wa hamiyin. Daga cikinsu akwai masu harufa biyu, kamar misalin ɗahe, kaga ba da ha su ne suka zo. Wa yasin, akwai ya akwai sinin, kaga su ma guda biyu ne. Wa hamiyim, akwai hamiyim, su ma harufa biyu ne. Wa min hasulathiyya, daga cikinsu kuma akwai ne, akwai masu harufa guda uku uku, akwai masu uku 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 uku, su ne akwai ɗasiyin miyim, kaga guda uku ne. Warraba'iyyatu, akwai kuma masu guda huɗu wanda harufa hurhudu ne suka zo, kamar alif lam mim sad, kaga alifin lamun mimun sadun, dukan su kaga sun zama guda nawa? Guda huɗu. Wal khumasiyya, akwai kuma masu guda biyar, su ne khumasiyya. Ita raba'iyya da ra bi nasabin ra'i ake kiran raba'iyya, shine huɗu, gidan masu hurhudu. Amma in ka ce ruba'iyya bi dhamma, to kana nufin haƙori. Amma in ka ce raba'iyya, kana nufin me? Huɗu, ma'ana gida huɗu, abu mai gida huɗu, mai kaso huɗu, shine raba'iyya. Wal khumasiya, akwai kuma mai gunduma guda biyar, su ne kamar irin he mim ayin sin qaf, kaga an samu guda biyar. To ina ganin daga mai guda biyar kuma shikenan, adadi a nan ya tsaya. Walam yasbut fi tafsiriha min anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam shay'un, wa kaunuha min al-mutashabih allazi ista'sara Allah ta'ala bi ilmihi ila sawabi, ولذا يقال فيها الله أعلم بمراده بذلك. شيء wani abu walam ya sabut bai tabbatu ba an tafsiriha daga fassara su waɗannan harufa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samun fassara su daga gare shi ba, duk da akwai dai wasu maganganu da aka yi makamancin haka. Wa kaunuha min al-mutashabihi allazi, kasancewar su suna daga cikin min al-mutashabihi waɗanda alqur'ani yake faɗa mana ɗin nan a cikin ayoyi, fihi ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat. To ma'ana sai mu ɗauke su suna cikin mutashabihat, waɗanda suna da jirkita na kamanceceniyar da ba a iya gane su, mu ɗauke su haka. Allazi istasara Allahu ta'ala bi ilmihi, wanda Allah ya keɓe kansa, Allah madaukakin sarki ya keɓe kansa da sanin su shi kadai, ila sawabi, zuwa daidan ma'anar tasu ko daidai fassara su, Allah ne kadai ya sani. Wale za yuqalu biha, saboda haka ne ake faɗa a cikin in an zo gare su, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shine mafi sani ko kuma shine masani bi muradihi ga nufinsa, bi zalika ga waɗannan harufa. Wa qad istukhrija minha ba'd ahli ilmi fa'idatayn, sashin ma'abota ilimi sun fitar da fa'idoji guda biyu, shine amfanoni da za a amfana da su saboda su ɗin a ce ai ga amfaninsu, ga amfaninsu. Nan dai a baya mun faɗi amfani ɗaya na cewa kamar an ƙalubalanci kafirai ne, An musu taɓa rigarka in ka isa, in ka isa yi kaza, kaga in ka kasa kenan baka isa ba kenan, kenan furucinka ya zama na ƙarya. Al'ula, na farko, innahu lamma kana al-mushrikuna, yayin da mushrikai ya kasance, yamna'una sama' al-Qur'an, suke yamna'una, suke hani na sauraron Alqur'ani, makhafatan, saboda tsoron an yu'assira, dan kar ya tasirantu, fi nufusi sabi'ina, a cikin zukatan masu saurare, kan nuduqu bi hazihil huruf, kamar furici ga waɗannan harufa na he, mim, ɗahe, qaf, kaf, he, ye, ayin, sad. Wa haza wa huwa mantiqun gharibun anhum. Wannan sai ya zamo furici ne garibun, baƙo, anhum, a gare su. A da can ga su dai suna ji da cewa su Larabawa ne, suna tagwaninta da waƙe da komai da shi. To amma ga wani sabon abu ya zo wanda da ba su san da shi ba. To yastami lahum ila sama'i alquran fa yasma'una fa yata'assaruna wa yanjazibuna. Sai ya zamo suna dalilin wannan da suka ji, sai ya zamo suna mai da hankali suna sauraron Alqur'ani. Fa yasma'una, suna sauraron sa, sai suka karkata ila sama'il Qur'ani, zuwa sauraron Alqur'ani. Fa yasma'una, suke sauraro, fa yata'assaruna, kuma suke tasirantuwa, saboda in ka je jin wani abu guda ɗaya a gurin wa'azi, ka wataƙila kuma ka ji 10. Ka je jin guda ɗaya, sai kuma 10 sai tasiri a kanka. Wayan jazibuna, suke gaggawar tafiya ga musulunci. Fa yu'minuna, sai suke yin imani. Wa yasma'una, kuma suke sauraro. Wa kafa bi hazihi al-fa'idati min bi hazihi al-fa'ida min fa'idatin. Wannan ya isu fa'ida daga cikin fa'idojin da waɗannan harufa suka yi, inda sun sa wasu dalilin su sun shigo musulunci. Abinda ake nufi kenan. Wasalatu na biyu, lamma an karar mushrikuna ƙaunar Qur'ani kalamullahi, yayin da suka yi musun cewa Alqur'ani ba zancen Allah ba ne, suka Musa cewa, suka yi musu kan cewa Qur'ani ba zancen Allah ba ne. Aw awhahu ila rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da ya wahayi zuwa ga manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kadar haziyar hurufu, sai ya zama waɗannan harufa bi masabati, masu matsayin al-mutahaddi lahum, ababan yin ƙalubale, lahum, a gare su. Ka annaha taqulu lahum, kai ka ce harufa sun faɗa ne gare su, su mushrikai: inna hadha alqur'ana mu'allafun ko mu'allifun min misli hadhihi al-hurufi fa alfaw antum mislahu. Cewa inna hadha alqur'ana, kun ga wannan abin karantawa, mu'allifun, abin wallafawa ne ko abin rubutawa ne ko tattarawa, min misli hazihi hurufi, na daga misalin irin waɗannan harufa. To don haka tun da kun ce ƙarya ne, ba daga Allah yake ba, to fa alfau antum mislahu, kuma ku wallafa, ku yi littafi misalin Alƙur'ani kuma in kun isa. Wa yashhadu bi hazihi alfa'ida zikiru lafaz alquran ba'daha ghaliban nahwa alif lam mim zalika alkitabi. Wa yashhadu, ana tabbatar da shaida ko tabbaci, bi hazihi alfa'ida, da wannan fa'ida na ambaton ga lafazin Alqur'ani, ba'daha, bayan an zo da su waɗannan harufa. Akasari in an zo da su an ambace su, sai kuma a ambaci Alqur'ani. To wannan yana ma'anar kamar an musu taɓa rigar ka in sun isa su ma sai irinsa. Kamar nahawu, kwatancin alif lam mim zalikal kitabu, alif lam ra tilka ayatul kitab, dasiyin tilka ayatul qur'an. Duk za ka ga ana kawo littafi bayan ana kiran Alqur'ani, ko a kira shi da littafi ko a kira shi da Alqur'ani, duk ɗaya ne. Ka annaha taqulu, kaman dai ka ce su harufan suna faɗa, innahu min misli hadhihi al-hurufi ta'allafa al-Qur'an, daga misalin waɗannan harufa ne Qur'ani ya tattaru. Fa'alfau antum naziruhu, fa'alfau antum nazirahu, kuma ku yi mai kama da shi, makamancinsa, kuma ku wallafa, ku yi littafi makamancin Alƙur'ani. Amma fa in ajaztum, idan kuka fagaza, kuka kasa yi, fasallimu annahu kalamullahi, to sai ku miƙa wuya ku musulunta, ku miƙa wuya ku yadda cewa Alƙur'ani kalamullahi, zancen Allah ne, wahayuhu, Kuma wahayinsa ne Ubangiji subhanahu wata'ala. Dan haka wa aminu bihi tuflihu, wa aminu bihi, ku yi imani da shi Alqur'ani, tuflihu, sai ku rabauta. Fadail suratul Baqara, daga cikin falala ta suratul Baqara akwai hadisai da suka zo wanda ya nuni da wannan falala ta wannan sura. An Abi Huraira, daga Abi Hurairata radiyallahu anhu qala: ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihim ba'asa wa hum zu adadin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi wasu jama'a tashi, wa hum zu adadin, sai zama su ko kuma ya aika suna da ɗan yawa, ma'ana ba guda ɗaya ba ne, ba biyu ba, shine zu adadin, suna da ɗan yawa kaɗan. Fastaqara'ahum, fastaqara'a kullu rajulin minhum ma minhu min alqur'ani, fa ata ala rajulin minhum min ahadisihim sana. Sai ya ce kowanne ya karanta abin da ya iya a ƙur'ani. Sai kowanne daga cikinsu ya karanta abin da ke gare shi na Alƙur'ani. Fata ala rajulin, sai aka zo kan wani namiji, min ahadisihim, yana daga cikin ƙuruciyarsu, mama mafi ƙuruciyarsu a shekaru, mafi ƙarancin shekarunsu. Faƙala, sai ya ce, faƙala Rasulullahi, sai ma'aikin Allah ya ce: ma ma'aka ya fulan? Me ke tare da kai na Alƙur'ani ya kaiwa ne? Ƙala: ma'i kaza wa kaza. Sai ya ce na haddace kaza da kaza da kaza wa suratul Baqara, kuma ni hafizi ne ko na haddace suratul Baqara. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa: a ma'aka suratul Baqara? Yanzu a tare da kai akwai haddar suratul Baqara? Sai ya faƙala: na'am. Sai ya ce eh, ƙwarai kuwa. Qala, sai ya ce: fazahab fa anta amiruhum. Sai ce to ka tafi, kai ne shugabansu, kai ne sarkinsu, tunda ka haddace suratul Baqara. Kaga a nan ya samu shugabanci, ya yi qualifying ne. Dalilin ne ya sami qualifying ɗinsa ne saboda ya haddace suratul Baqara. Wallahi jama'a, gaskiya kuskure ne a gurin musulmi da muke fifita wani ilimi daban fiye da Alƙur'ani. Mafi yawa a aikinmu ya nuna mana haka. Mu dinga haddace Ƙur'ani, domin shi Ƙur'ani hanya ce ta me? Ta janyo sauran ilimai. Yanzu idan mutum ya san Alƙur'ani, in ma ya haddace shi, in ma ya iya karanta shi da takara, to in Allah ya yarda za ka ga sauran ilimai ba sa masa wahala. Ma shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da yin wannan, ya ce: addibu auladakum, ku ladabtar ko kuma ku horar da 'ya'yanku abu uku. Yace daga ciki akwai sanin Alƙur'ani. To magana Ƙur'anin nake yanzu. Mu dinga dagewa 'ya'yanmu su san Alƙur'ani da fari, ƙwaƙwalwarsu ta fi buɗewa. Faƙala rajulun min asharafihim: wallahi ya Rasulallahi, ma mana'ani an ata'allama suratul Baqara. Wani mutum daga cikinsu, yana daga cikin manyansu, ya ce na rantse da Allah ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ma mana'ani, ba wani abu da ya hana ni an ata'allama suratul Baqara, da in koyi, in haddace, in san suratul Baqara, illa khashiyata Allah aquma biha, sai dai tsoron cewa ba zan iya kiyaye ta ba, ma'ana aquma, ba zai iya kiyaye haddata ba. Ka san laifi ne babba mutum ya haddace wani abu a Qur'ani ya bari ya zube, in dai ba tare da wata larura wacce kuma Allah shi kuma fa man baya kawo mutum da abin da ya fi karfinsa ba. Tsoro nake ba zan iya kulawa da haddata ba, kar har da ta zo ta lalace kuma in shiga wani laifi daban. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ta'allamul qur'ana, ku nemi sanin Alqur'ani, ma'ana ku haddace shi, ku san shi sani, ku nemi ilimin Alqur'ani ku san shi, faqra'uhu, kuma ku karanta shi, wa aqri'uhu, kuma ku karantar da shi. Shi Alqur'ani ka nemi saninsa ka san shi, sannan kuma ka dinga karanta shi. Ai ni mafi yawan ma'abota Alƙur'ani ko damuwa suke ciki ta damuwar duniya na shirme, da sun shiga karatun Alƙur'ani sai su manta da duniyar baki ɗayanta. Ba na mantawa, mafi yawa 'yan uwa masu neman Alƙur'ani, za a ga mutum ya wuni da yunwa, amma da ya ɗauki allonsa yana buga sai ya manta akwai yunwa a jikinsa. To kaga duk abin da zai sa ka manta da yunwa, to kuma shauran abubuwa ma ai nafila ne. Don haka ku karantar da shi. Fa inna masala man ta'allamahu fa qara'ahu, sani misalin wanda ya nemi sanin Alƙur'ani Ya san shi, faqara'ahu, kuma yake karanta shi, wa aqama bihi, kuma ya tsayi da haƙoƙinsa, yake maimaita shi dan kar ya zube, kamasali jirabin, kaman kwatankwacin burgame ne, irin jakan nan da ake zuba kaya ta matafiya ya tafiya da ita. Kaga cikinsa akwai abubuwa da yawa. Mahashuwin miskan, abin makarewa, abin cikawa a makare, shine mahashuwin, abin cikawa a makare, miskan, da miski. Ya fuhu birihihi, ya fuhu, yana kansasawa, birihihi, da tashin kanshinsa, kullu makanin, ga kowanne guri. Kaga shi ya kansasa a karan kansa, kuma wasu sun ji kanshin. Ma'ana ya san alƙur'anin, ya neme shi, ya karanta shi, kuma ya karantar da wasu, wasu ma sun sami albarkar wannan alƙur'ani. Wa misal man ta'allamahu, da kuma misalin wanda ya san alƙur'ani, ya nemi sanin alƙur'ani, ya san shi, fayar udu, kuma ya kwanta bacci, ma'ana ya zauna bai karanta ba kuma bai karantar ba. Wa huwa fi jawfihi kamasali jirabin, kuma ga ƙur'anin a cikin cikinsa, gashi ya san shi kuma baya karantawa, baya karantarwa. To kamasali jirabin, kamar burgame ne, wuki a ala miskin, da aka rufe, aka yi silin ɗinta, aka rufe ta, aka rufe wannan burgame ala miskin, ciki kuma ga miski nan. Kaga babu wanda zai ji kanshin, shi ma karan kansa bai isa ya ji kanshin ba, balle wani ya ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nan shi duk sanda mutum yake karantarwa, to shi ma ƙara samun ilimi yake yi. Karantarwa tana da wasu abubuwa masu yawa. Mutumin da ya karatu ya zauna da abinsa shi kadai, da mutumin da ya karatu kuma yake ci gaba da karantarwa, to shi fa kullum cikin nazari yake. Lokacin da yake karantarwa, shi ma yana ƙara karantar da kansa ne. To sai ga ƙwarewar. Yanzu kamar mutumin da ya samu dama yake yin darasu, malami hafizin Qur'ani ya samu ake yin darasu aƙalla kullum ko da allo 10 ne ko 20 na yara ko na yan uwa wanda sun ma haddace Qur'ani, yan satu. To zaka ga shi kullum fa Qur'aninsa ƙara ƙarfi yake yi, ba kamar wanda kawai ya zauna shi kaɗai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce: la taj'alu biyutakum, kada ku sanya, kada ku mai da gidajenku maqabira, makabarta. Me makabarta? Wa annal baita allazi taqra'uha fihi al-baqara, to ku sani cewa gidan da ake karanta, taqra'u fihi al-baqaratu, da ake karanta suratul baqara, fihi, a cikin sa, la yadkhuluhu shaytan, shaytan baya shiga cikin sa. An nabi sallallahu alaihi wasallam, an karbo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da kulli shay'in sanamun ko sanamun, tozo, kololuwa, tozo ya tabbata da kulli shay'in, ga kowanne abu. Wa inna sanamal qur'ani, lalle tozon alqur'ani menene? Suratul baqara, ita ce surar baqara. Wa fiha ayatun, domin a cikinta akwai wata aya, hiya sayyidu ayil qur'ani, ita ce shugaba, jagora ce ga dukkanin daga sauran ayoyin alqur'ani. Wace ce? Hiya ayatul kursi, ita ce wannan aya ta kursi. An Sahal bin Sa'ad, an samu daga Sahal dan Sa'ad, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: wa inna likulli shay'in sanamun, lalle kowanne abu yana da tozo. Wa inna sanamal qur'an, lalle tozon alqur'ani albaqara, shine ita ce suratul baqara. Wa anna man qara'aha fi baitihi, sani wanda ya karanta ta ita suratul baqara a gidansa, lam yadkhulhu shaytanu salasa layalin, shaytan ba zai shiga wannan gida ba kwana 3, dare 3. Wa man qara'aha fi baitihi nahara, wanda ya karanta a gidansa da rana, lam yadkhulhu shaytanu, shaytan ba zai shiga wannan gida ba salasata ayyamin, kwana 3. Ta'awil alif lam mim aidan, har ya dai muna cikin yin fassara ta alif lam mim. Wa qala Abu Jahar, Abu Jafar ya faɗa: ikhtalafat tarajimatul qur'ani, masu tarjama fassara ta alqur'ani sun saɓani fi ta'wil qaulillahi ta'ala zikruhu, cikin zancen, cikin fassara ta ma'anar qaulillahi, zancen Allah wanda ambatansa Ubangiji ya ɗaukaka. Alif lam mim shine ita ce, sune kalmomin alif lam mim. Fa qala ba'dhum, Wasu sashin malamai suka ce huwa ismun min asma'il Qur'an, shi wannan suna ne daga sunan Alqur'ani. Zakara man qala zalika, waɗanda suka faɗi hakan sai suka ambata cewa, sai suka ambata, ma'ana suka kafa hujjar su cewa akhbarana Ma'amar an Qatadata fi qawlihi, daga Ma'amar daga Qatadata a cikin zancensa alif lam mim qala ismun min asma'il Qur'an, suna ne daga sunan Alqur'ani. Kaga sun kafa hujja da hadisi kenan. An Mujahid, Mujahid shi ma ya rawaito qala alif lam mim ismun min asma'il Qur'an, cewa kalmar alif lam mim suna ne daga sunan Alqur'ani. Amma wa qala ba'dhum, wani sashen su na malaman tarjuma, malaman fassara Alqur'ani, ni mai tarjuma, huwa fawatihu yaftahu Allahu bihal Qur'an, waɗannan mabuɗai ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake buɗe Alqur'ani da su. Zakara man qala zalika, shi ma waɗanda suka faɗi hakan sai suka ambata, suka kafa hujja cewa akwai hadisi ya zo an wane, an wane, an wane, da ƙarshe an Mujahidin ƙala, daga Mujahid ya ce alif lam mim fawatihu yaftahu Allahu bihal Qur'ana, mabuɗai ne wanda Allah yake buɗe Alqur'ani da su. An Mujahid, daga dai Mujahid ƙala ya ce alif lam mim wa hamim wa alif lam mim sad wa sad fawatihu ya iftataha Allahu biha, duk waɗannan mabuɗai ne wanda Allah yake buɗe surorin Alƙur'ani da su. Wa qala akharuna, wasu kuma daga cikin sashin waɗannan malamai sai suka ce huwa ismun lissurati, ai kawai suna ne ga sura. In ka ji an faɗi wannan harufa ana nufin suna, kamar a ce Nuwun. Kaga mu yanzu suratul Nuwun muke cewa, suratul Nuwun ma sai mu ci gaba mu tabbatar da cewa ba ma cewa qalam. Wasu kuma suka ce suratul Qalam. Zakara ma qala zalika, mai faɗin haka shi ma sai ya ambata hujjarsa, ya ce haddasani Yunusu bin Abdul A'la, Yunus dan Abdul A'la ya labarta mini. Qala, ya ce nabba'ana Abdullahi bin Wahab, dan Wahabu Abdullahi bin Wahab ya ba mu labari. Qala sa'altu Abdurrahman, na tambayi Abdurrahman bin Zaidi bin Aslam, dan Zaidi dan Aslam, an qaulin lahi ci akan lamarin zancen Allah na alif lam mim zalikal kitabu wa alif lam mim tanzil wa alif lam mim tilka. Faqala, ya ce, faqala, sai ya faɗa, qala abi, ni babana ya faɗa min, inna ma hiya asma'us suwari, kadai su waɗannan sunaye ne na surori. Faqala ba'dhum, wasu sai kuma suka ce huwa ismullahi al'azam, cewa wannan sunan Allah ne daga cikin sunan Allah mai girma, sunan Allah ne mai girma wanda an roƙi Allah da su da shi Allah yana biyan buƙata take. Zakara ma qala zalika, shi ma masu faɗin hakan sai suka kafa hujja da hadisi. Haddathana Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi qala haddathana Shu'ba qala sa'altu Suddi, sai ya ce ya tambayi Suddi an hamim wa dasiyim mim wa alif lam mim, fa qala, sai Suddi ya ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya faɗa ismullahi al'azam, ai su wannan sunan Allah ne mafi girma, sunan Allah ne, ismullahi al'azam ne sunan Allah mai girma. Wa qala ba'dhum, wasu kuma suka ce huwa qasamun aqsama Allahu bihi wa huwa min asma'ihi. Wasu suka ce a'a, ai su waɗannan harufa in kaji an kawo su, huwa qasamun, wannan rantsuwa ce, a qasama Allahu bihi, da Allah yake rantsuwa da waɗannan, da wannan abu da ya kawo a lokacin, huwa min asma'ihi, kuma yana daga cikin sunayensa. Kaga su ma sun faɗi tasu hujja. Zakara man qala zalika, shi ma wanda ya faɗi hakan sai ya ambata, ya kafa hujja da hadisi. Haddathani Yahya ibn Usman bin Salih as-Sahmi qala haddathana Abdullah bin Salih qala haddathani Muawiyah bin Salih an Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas, gaba ɗaya suka tike gurin Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala huwa qasamun aqsama Allahu bihi wa huwa min asma'illahi. Yace wannan ai rantsuwa ce, rantsuwa ne wanda Allah yake rantsuwa da shi. Kaga ita rantsuwa daman ta Ubangiji ba irin ta mutum bace, domin Allah yana iya rantsuwa da duk abin da ya so, tunda shi ya halicci komai. To shi ba a halicce shi ba, kaga ba za a mai iyakar abin da zai rantse da shi ba. Wa huwa min asma'illahi, dan haka yana daga cikin sunayen Allah. Wa qala ba'dhum, wasu shayansu kuma suka faɗa huwa hurufin Maqda'atun min asma'in wa af'alin, su harufa ne maqda'atun da suke a yayyanke, min asma'in na daga sunaye, wa af'alin da kuma ayyuka. Kaga duk abin da za a faɗa na aiki, su a yayyanke suke, a tara su sai su ba da aikin. A yayyanke suke harufa, amma sai a haɗa su sai su ba da suna, sai ga suna ya fita. Don haka kullu harfin, dukkanin wani harafi, min zalika na daga haka, li ma'ana ghaira ma'anar hurufil akhar, yana da ma'anar da waninsa, wani ɗayan ɗan uwansa ba shi da irin wannan ma'anar. Zakara man qala zalika, su ma waɗanda suka faɗi wannan hujja, wannan magana, suka kafa hujjarsu, domin fage ne na malamai. Idan ka faɗi abu sai a ce meye hujja? To kai ma ka san za a tambaye ka, baka isa ka faɗa ba sai ka tanadi abin da ka tanada na hujja. Wa an Murratal Hamdani, daga Murratal Hamdani, an Ibn Mas'ud, daga dan Mas'ud radiyallahu anhuma, wa an nas min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga mutane da yawa daga sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alif lam mim, ita alif lam mim qala, amma alif lam mim, kun ga ita alif lam mim, fa huwa harfun, shi wannan harafi ne, ishtaqqa min hurufi hija'i asma'illahi jalla sana'uhu. Ishtaqu, an tsago ne daga harufa na hija'i, shine alifin ba'un ta'un ko alif an bakin wofi. Asma'illahi ne daga sunayen Allah jalla sana'uhu, wanda sana'uhu yabansa ya ɗaukaka. Haddasana Abul Yaqzan, Abul Yaqzan ya labarta mana, an Ata ibn Sa'ib, daga Ada'u dan Sa'ib, an Sa'id bin Jubair, daga Sa'id dan Jubair radiyallahu anhum qala qawlu alif lam mim qala ana Allahu a'lamu. Fadan alif lam mim, sai Allah ya ce shi shine masanin wannan abu. Qala ba'dhum, amma wasu shayin suka faɗa, hiya hurufun yashtamilu kullu harfin minha ala ma'anin shatta mukhtalifatun, ala ma'anin shatta mukhtalifa. Hiya hurufun, su harufa ne, yashtamilu kullu harfin, da suke kunsar, da suke tattaro kowanne harafi, min ha daga cikin su, ala ma'anin, a bisa ma'anoni, shatta daban-daban, wanda suka yi bamban da juna, makutalifatun shatta daban-daban, makutalifatun bamban, suka yi bamban da juna. Zakar man ƙala zalika, su ma waɗanda suka faɗi hakan sai suka kafa hujja, suka ce haddasa ne Musanna, Musanna ya bani labari, ibn Ibrahim at-Tabari, dan Ibrahim at-Tabari, qala haddathana Ishaq bin al-Hajjaj an Abdullah bin Abi Ja'far ar-Razi qala haddathani abi an ar-Rabi'i bin Anas fi qawli Allah ta'ala zikruhu, cikin faɗin zancen Allah wanda zikiruhu ambatansa ta'ala ya ɗaukaka. Alif lam mim na alif lam mim qala ya ce hazihi aharufu, waɗannan harufa ne, min at-tis'ati wa 20 harfa, na daga min at-tis'ati wa 20 harfa, na daga harufa 29. Daratul alsunu kulluha, wanda kulluha daratul alsunu, wanda harshe yake kewayawa, harshen Larabci baki ɗayansa yake kewayawa, da ma dukkan wani harshe inda za a rubuta shi da wannan hurufin hijaiya din, kulluha baki ɗayansu, laysa minha harfun illa wa huwa miftahu ismin min asma'ihi azza wa jalla. Harfun, wani harafi, laysa minha, bai zamo daga cikin su ba, illa face wa huwa miftahu ismin, face mabudin wani suna ne daga ne min asma'ihi azza wa jalla, daga sunayensa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa laysa minha harfun, babu wani harafi a cikin su, illa wa huwa fi ala'ihi wa bala'ihi, face babu wani harafi daga cikin su illa face wa huwa, shi wannan harafi, fi ala'ihi, yana cikin ni'imomin Ubangiji. Za a iya farko ne na ni'imomi na Ubangiji, wa bala'ihi, da kuma jarrabe-jarrabansa ko bala'o'insa. Wa laysa minha harfun illa wa huwa fi muddati qaumin wa ajalihim. Babu wani harafi face wa huwa fi muddati, yana daga cikin lokaci na me? Na al'umma, lokacin da al'umma za su ci ko su karar da hiwa ajalihim, da kuma ajalinsu. Wa qala Isa ibn Maryam alaihi salam, Isa, annabi Isa alaihi salam Dan Maryama ya faɗa. Wa ajibun, ya ce kai, abin mamaki, wannan abu da yawan mamaki yake. Ba mamakin shine mamakin mamaki, shine wa ajibun, kai, wannan abu ya kai abin mamaki. Yanɗiquna fi asma'ihi, al'umma mutane suna furici, suna magana, fi asma'ihi, cikin sunayensa, sunayen Allah kenan. Wa ya'ishuna fi rizqihi, kuma suna rayuwa cikin arzikin Allah. Fa kaifa takfuruna? To wai abin mamakin, ta yaya ne kuma gashi suke kafirce masa? Wanda ya kake amfana da shi, baka da wani abu naka na karan kanka sai nashi, kuma da shi ɗin kake amfana, to wai ta yaya ne kuma kake iya kafirce masa? Ma'ana kaga butulci, butulci ya zo gurin kenan. Qala al alif, Annabi Isa ya ce, in ka ji an ce alif, miftahu ismihi, mabudi, miftahu min ismihi, mabudi ne na sunan Allah subhanahu wataala mai Allahu. Wallamu, in ka ji an ce lam, miftahu ismihi, mabudi ne na sunansa Allah subhanahu wataala na me? Na Latifu. Wal mimu, in ka ji an ce mimun, al mim, to shi ma suna ne, mabudi ne na sunan Ubangiji Majaduhu, nuna girman Ubangiji. Al alif sanatun, sai ya ce shi alif shekara ne. Wallamu salasuna sana, amma lamun yana nuna shekara 30. Wal mimu 40 sana, in an ce mimu, miyim, minjaye kenan, ana nufin shekara 40. To kaga anan ya zo daidai da masu ilimin hisabi, duk da nan ba shi muke karantarwa ba. Kaga in suka ce, in ka ɗauko lissafi daga abin da su masu ilimin hisabi suke, kaga abin ya yi daidai. A shekara ɗaya, kaga alif ɗaya ne dama. Kaga alifin, ba'un, ta'un, a bajada, hawaza, haɗaya, kala. Sai mu tsaya iya nan. Kaga kala menene? Abajada, hawaza, haɗaya, kalamana, sa'afasa. Ka gani? To shikenan, ko sa'afaza, duk yana ɗauka da magarib ne da masharik. To za ka ga, to a wannan kaga abin da ya zo a nan shine mimun yana nufin 40. Kaga kalamana daman ka 20 ne, ya 20 ne, la 30 ne, gashi ya zo salasuna sana. Wal mimu, mimun kalama ma 40 ne, na kuma 50. To kaga anan ya zo daidai da lissafin da ake yi a can kenan na malaman hisabi, kamar yadda suke karantarwa. Allah sa mu dace. Ta'awili fi qawlihi zalikal kitab, fassara ta ma'ana ta cewarsa zalikal kitab, wancanan ka littafi. Wa qala ammatul mufassiruna, dukkanin kafatanin mufassirai masu fassara Alqur'ani, ta'awil qaulillahi ta'ala, sun yi fassarar zancen Allah subhanahu ta'ala da zalikal kitabu ai hazal kitab. Zalikal kitabu yana nufin wannan littafi. Zakara man qala zalika, masu faɗin haka ma suka ambata. Haddasani Harun bin Idris bin Idris al-Asammil Kufi. قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد المحاربي عن ابن جريج عن مجاهد قال ذلك الكتاب, yace ai wancanan ka littafi ko wannan littafi. Qala huwa hadha alkitab, yana nufin shi wannan littafi. Huwa zalikal kitabu ai huwa hadha alkitab, wannan littafi, ma'ana wannan Alqur'ani. Fa min qawlihi ta'ala, daga wannan akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na ita zalika mai ishara ga nesa, ga nesa, a ishara da ita ga abin da yake kusa. Ita ka'idar ta ana ishara ne game ga abin da ke nesa. To kuma wani gurin a Larabci tana zuwa ga abin da ke kusa. To shi kuma Alqur'ani shine faqat na Larabci, shine muntaha na maganar Larabci. Sai ce Qur'ani ya ambata irin wannan. Bayan wannan kenan akwai wasu guraben wanda aka ambata haka: zalika alimul ghaibi wash shahadati al azizur rahim. Zalika, kaga wannan maganganu da aka gama na sanin jujjuyawar halittun Allah, alimul ghaibi, na daga masanin fake ne, wa shahadati, da kuma sarari. Al'azizu shine mabuwayi, arrahim kuma mai jin, mai keɓaɓɓen jin kai, jin kai. Alimu din shine Allah subhanahu ta'ala masani, al'azizu na'atinsa ne, arrahimu ma na'atinsa ne biyu. As-sajada Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. To, wa tilka hujjatuna, kaga tilka ai ana nufin waɗancan. To amma a nan sai aka ce wa tilka, waɗannan, hujjatuna, ma'ana hujjojin da Annabi Ibrahim ya bawa kafirai na rana da wata da tauraro, cewa ba Allah ba ne su, babu Allah a cikinsu, su ma halittu ne, bayi ne, bauta suke yi ƙasaran ko ƙaharan, dole suke bauta Ubangiji. Wa tilka hujjatuna, waɗannan hujjojinmu ne, ayataina ha Ibrahim, da muka ba da su ga Ibrahimu alaihi salam, ala qaumi, da ya kafa su, ala qaumihi, akan mutanensa. Narfa'u darajati man nasha, dan haka muna daga darajar wanda muka so. Inna rabbaka, san dai Ubangijinka, hakimun, gwani ne, ya duk abin da ya ajiye a nan ya dace da shi, alimun, masani ne ga komai. Akwai wata ayar da ta ce kuma tilka ayatullah, waɗannan abubuwan da muka ambata ayoyi ne, alamomi ne na Ubangiji, na tabbatuwar akwai Ubangiji da ikonsa. Natluha alayka bil haqq, da muke karanta su da gaskiya, alayka, gare ka. Wa innaka laminal mursalin, lalle kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana cikin mursalai. Wa zalika hukumul lahi ya hukum yawa zalikum hukumul lahi ya hukumu bainakum, ya hukumu bainakum. Wannan zalikum, shi wannan maganar da muka yanzu, hukumul lahi, hukuncin Allah ne, ya hukumu bainakum, da yake hukuntawa tsakaninku. Wallahu alimun Hakim, lalle Allah masani ne gwani. A zalika kalimatun, ita zalika kalma ce, murakkabatun, a bar hauhawarwa, min za, daga za, daga za ne, al'ishara na nuni, za wancan. To don me za ko kuma wannan? To sai aka me? Sai aka yi wa huzifat alifuha, sai aka wa huzifat alifuha, sai aka shafe alifin nata, lidukhulil lamil bu'udi alaiha, dan a shigar da lanjaye na nisanta a kanta. Za wannan. To amma da aka shigar da lanjaye sai zame, sai ya zamo wancan. Wal kafu kaful kuɗa, shi kuma kaulasan din kaulasan ne na magana. Wa hiya ismu isharatin lil bu'di, shi an ce zalika suna ne na nuni game lil bu'di, ga nesa, wancan wancan maganar nan da muka yi da kai. To kaga ba ta yanzu bace. To amma duka a harshen Larabci yana ɗaukar wancan, yana ɗaukar kuma wannan ɗin. Zalikar rajulu, wancan mutumin, wancan mutumin. Wa zalikal amru, wancan al'amari. Kaga dai ya zo. Zalika ismu isharatul lil bu'd al muzakkar, in an ce zalika suna ne na nuni, na nunin nesa, al muzakkar kuma na mazantaka. Musannahu zanika, shi kuma biyantawarsa zanika, ma'ana waɗancan abubuwan guda biyu. Wa tasgiruhu zayyalika, shi kuma tasgirinsa shine mai da shi ƙarami, shine zayyalika. Ula'ika, shi kuma an ka ce ula'ika shine jam'insa. Ula'ika waɗancan, waɗancan, to su ma suna zuwa da waɗancan ɗin kuma suna dawowa a waɗannan. Ta'awilu la raiba fihi, fassara ta ma'anar la raiba fihi, babu kokonto a cikin Alƙur'ani, hi ɗin yana kuma lamiri ne na Alƙur'ani. Ai la shakka fihi, babu kokonto a cikin shi Alƙur'ani. Ok, akwai sauran lokaci ko? An yaba nisa ba? A ya ɗan yawa.
5 da
A can ɗin na ga. To, a nan na ganin za mu dakata. Na ga mintunan sun tafi da yawa, ba mu lura ba, a har lokacin ya ja da yawa. To ba komai, in Allah da Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora a kan ita abin nan la raiba fihi ɗin, sai mu yi sharhi a kanta in Allah ya yarda. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Jama'a, sai mu yi ta haƙuri. Ni yanzu idan na karatun irin zururudin nan, na tafi zar, ina ana bani baki, ina ta fassara, ina tafiya haka, wallahi sai in ji kamar na ci amanar abokan masu sauraro na. Kawai ni abin da zan ji kenan a raina. Zan ta zargin kaina cewa ai ban yi abin yanda ya dace da ni ba. Dan kowa yana ba da abu ne daidai gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Baka isa ka ba da abin da baka da shi ba. Allah ya sa mu dace.
Iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka ɗora mu kan wannan harka da makamantan da malamanmu baki ɗaya, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kai lada gare su. Allah ya gafarta wa dukkanin iyaye da dukkanin musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke raye, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.